Su Hajiya Karima suka riƙe ta tare da cewa, "Haba haba Hajiya Jummai, ai an wuce nan. Mai yasa kike tada hankalinki? Kada idanuwanki su rufe ki manta matsayinki." Ta sauke huci. Da zuwa zan yi in ɗauke matar da ta zabgo min wannan guɗar a cikin gidana da mari. Suka ce, "A'a Hajiya." Hajiya Karima ta ja ta cikin toilet, "Mai zai sa ki nuna kanki? Kada ki manta da zarar ya sadu da ita ta zama gawa kamar yacce yake faruwa da sauran matan. Nuna musu faran-faran yadda za a tafi ana yabon ki. Mai yasa wannan karon duk kika kasa control ɗin kanki ne?" Ta dubi Hajiya Karima. "Ni ma ba zan ce ga dalili ba. Sai dai ina samun kaina da matsanancin kishin yarinyar. Na tsane ta fiye da sauran kuma na ga Alhaji ya fi nuna ɗokin aurenta fiye da sauran na baya." Hajiya Karima ta ce, "Don Allah manta da kishin nan, gawa ce fa. Yanzu dai zo mu je mu tarye su, ki canza kayanki ki yi sabuwar shiga. Mu rufa miki baya ki gaishe su, kada ki nuna mata kishi don Allah." Ta ce shi kenan. Suka fito. Nan ko take ta zabga wani uban lace mai shegiyar tsada. Suka rufa mata baya zuwa ɗakin amarya. Lokacin wasu suna sallah yayin da wasu ke cin abinci. Aisha dai lokacin tana zaune bakin gado. Nafisa tana kusa da ita tana waya. Tamkar mutuniyar ƙwarai ta durƙusa tana gaishe su. Ƙawayenta ma suka gaishe su. Ta ce, "Ina ƙanwar tawa?" Umma Rabi ta ce, "Ga ta nan ta ƙudundune kai." Hajiya Jummai ta ce, "Za mu gan ki ne har mu gaji." Suka ce, "Ƙwarai kuwa." Nafisa dai ko kallon ta ba ta yi ba. Amma don makirci har da cewa, "Hajiya Nafisa, waton yau ana gurin amarya kenan ko?" Nafisa ta gama waya amma sai ta ci gaba da magana tamkar ba ta gama ba, don kada ma su yi magana da Hajiya Jummai. Suna fita kuwa su Ummu Rabi suka soma yabonta kan cewa gaskiya wannan mata tana da kirki. Allah ya haɗa kansu. Nafisa dai ba ta ce komai ba, don ba wani suna zarginta da kisan matan shi ba ne. A'a, shiri ne kawai ba sa yi da ita. Su kuwa suna komawa ɗaki Hajiya Karima ta ce, "Ni ban ga mutum ba a nan." Jummai ta ce, "Ai shi ne duk da tana rufe amma yarinya kamar 'yar kalar hanji." Wata da suke kira Hajjaju ta ce, "Don rashin tausayin namiji sai fa ya ce zai neme ta ko?" "A sosai ma," in ji Hajiya Jummai. "Duk matan haka yake auro su amma ba ya ɗaga musu ƙafa. Wannan ma ba zai kalle ta ba. Bugu da ƙari ma ni na fi son ya take ta." Hajiya Karima ta yi saurin kwaɓarta da cewa, "To ke dai ya isa zancen haka. Mu dai Allah ya ba da zaman haƙuri. Ki dai kau da kanki kawai." Ta yi haka ne saboda wannan kashe-kashen sirrinsu ne, sauran ƙawayen ba su sani ba. Nan take Jummai ta gano kuskuren da ta so ta yi, don haka sai suka shiga wani zancen. Aisha tana zaune kan sallaya ta idar da sallar isha'i. Nafisa ta durƙusa ta ce, "Sai da safe, tunda kin ƙi cin komai. Sai dai zan faɗa miki da uncle ɗin naki cewa tunda kika zo kin ƙi shan ko da ruwa ne." Aisha ta dube ta. "Haba don Allah kar ki gaya masa." Umma Rabi ta ce, "Ai gara dai ki sanar da shi ɗin." Nafisa ta fita tana cewa, "To sai da safen ku." Suka ce, "To ki gaida Hajiyarmu, mun gode sosai." Ta fita Inna Uwani ta ce, "Yanzu Aisha haka za ki kwana da yunwa?" Ta dube ta, "Allah Inna ni ba na jin yunwa fa." Hajiya Jummai ta shigo da sallama fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Sannunku, sannunku fa." Suka ce, "Yauwa." Ta ce, "Duk kun yi sallah kenan?" Suka ce, "Mun yi Hajiya." Ta ce, "To bari a kawo muku abinci." Suka ce, "Wallahi duk mun ƙoshi. Kin gan shi can ma wani ne ko buɗa shi ba mu yi ba." Ta ce, "To shi kenan, ku zo mu je in kai ku masaukin baƙi, in ya so sai amaryar da ƙawayenta su kwana a nan." Suka ce, "To." Suka miƙe suka bi ta, sai sa'anninta uku aka bari. Ita dai tana zaune kan sallaya, ɗakin baƙin yana da girma, ga ƙaton gado sannan ga wasu manyan katifu guda biyu an baje duk sun sha shimfiɗa. TV na bango ne a ɗakin kamar dai na falon, sai dai shi ƙarami ne, ga AC ga kuma bayi. Ta buɗe wardrobe ta ciro musu manyan barguna, kasancewar lokaci ne na sanyi. Sannan ta ciro famfas ta ce masu yara ga shi nan su yi musu nafkin. Ta kunna musu TV, tashar da ake yin wasan Hausa, wato fim ɗin Hausa. Ta ce in za ku yi bacci sai ku cire soket ɗin, kada ku manta da yi wa yara addu'a kun ji ko? Ku karanta musu ƙulhuwallahu, Falaƙi da Nasu ƙafa uku-uku da kuma Ayatul Kursiyyu duk ku shafa jikinku da shi da na 'ya'yanku. Suka ce to mun gode fa Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Ta ce haba ba komai, sai da safen ku, ku huta gajiya.
Suka ce, "To Allah ya ba mu alkhairi." Ta fita ta ja musu ƙofa. Su kuwa suna ta yabonta da cewa Allah ya saka mata, tana da kirki. Lallai Aisha ta yi dacen dangin miji da kishiya. Ita kuwa fita ta yi tana cewa 'yan iska ba za ku gane ba ne, sai kun zo zaman makoki. Ita ko Aisha tana nan zaune kan sallaya ta zuba tagumi, yayin da su Naja suka yi ɗaiɗai kan gado, har sun soma bacci saboda gajiya. Zuciyarta tana ta neman dalilin da ya sa ɗazun da Hajiya Jummai ta zo musu sannu da zuwa gabanta ya yi mugun faɗuwa, yanzu ma haka. Tana sallama ta ji gabanta ya faɗi. In ko haka za ta ci gaba da ji lallai za ta bani, tunda guri ɗaya suke. Ta soma tambayar kanta da cewa mene ne ma na jin tsoronta, ko faɗuwar gaba don ta ganta, mace mai karamci da mutunci? Ƙwanƙwasa ƙofar tare da buɗewa ne ya katse ta. A hankali ya yi sallama tamkar yana ciwon baki, ko kuma ba ya son ya tashi ƙaramin yaro. Kanta na ƙasa ta amsa, amma ba ta ɗago kai ba. Ya tako har gabanta ya tsugunna, sam ba ta ma san ya iso ba. Sai dai ta ji ya ce, "Baby, a hankali." Ta ɗago idanu ta zuba mishi. Yana sanye da wandon jeans baƙi da rigar sanyi tafkekiya ta saƙar baƙin zare da fari. Sai ta gan shi tamkar ɗan matashin saurayi, ko kusa ba ya kama da shekarunsa. Kyawun fuskar shi ya sake fitowa, saboda 'yar rama da ya yi. Ta sauke idanuwanta ƙasa, hancinta yana ci gaba da shaƙar ƙamshinsa. Ya yi ɗan murmushi yadda bebin tasa ke dubansa. Cikin yanayin damuwa ya ce, "Baby, ba ki ci abinci ba, saboda me?" Ta gyara zama, "Ba na jin yunwa ne, Uncle." Ya ce, "Nafisa ta ce min kina cikin damuwa, ko ruwa ba ki sha ba. Why, baby? Kina fargaba ko?" Ta ce, "Ba haka ba ne, Uncle." Ya ce, "To gaya min yaya ne?" Ta rasa me za ta ce. Ya ce, "Ok, kina tunanin cewa in kin ci wani abu na gidan nan shi ne za ki mutu ko?" Da sauri ta dube shi. "Uncle, ba na nufin haka." Ya ce, "To in ba kya nufin haka ki ci wani abu in gani." Ta ce, "To." Ya ce, "Me ranki yake so a kawo miki shi yanzu?" Ta ce, "Komai ma zan ci, ba sai na daban ba." Maimakon tsugunnon da yake yi sai ya zame ya zauna sannan ya kira wayar Uche. Ya ce, "Ka kawo min kaza mai zafi in kuna da shi a kicin, da Maltina ko fresh milk." Ya kashe wayar, ya dubi gefe. Su Naja, ƙawayen naki sun yi barci, da sun taya ki ci ko? Ita ma ta dube su, sun gaji ne. Ya ce, "Dole su gaji, don da nisa." Uche ya ƙwanƙwasa ƙofa ya miƙe ya je ya amso tiren ya dire a gabanta, sannan ya zauna. Ci in gani. Nauyin shi take ji don haka sai ya kau da kanshi gefe. Ya ciro wayar shi ya soma neman wani layi. Aka ɗauka suka ci gaba da hirar kasuwancinsu. Ita ko nan ta soma cin kazar, wacce ta ji haɗi ta kuma gasu. Ta ci sosai ta sha Maltina kaɗan sai ruwa. Ya dube ta, har kin ƙoshi? Ta ce i. Ya ce, yawwa to tashi ki je ki kwanta, zuwa ƙarfe 3 in gajiyar mota ta bar ki, sai ki tashi ki yi alwala ki yi nafila ki tsananta roƙon Allah ya albarkaci aurenmu. Ta ce to. Kanta na ƙasa ta tashi ta hau gado ta kwanta, tsakiyar su Naja. Ya ce, sai da safe, ki zo ki rufe muku ƙofa ki yi addu'a fa. Ta ce to. Bayan ta karanta ƙulhuwallahu, Falaƙi da Nasu ta tofa cikin tafukan hannayenta, sannan ta shafa tun daga kanta da fuskarta har da sauran gaɓoɓin jikinta. Ta yi haka har sau uku ta karanta Ayatul Kursiyyu, Amanar Rasulu, sannan ta karanta abubuwan da ya kamata a cikin addini. Shigar Alhaji Sadiq ɗakin da fitar shi kai har zuwa Uche duk a kan idanuwanta ne. Hajiya Jummai ta yi kwafa sannan ta ce, lallai ban da yarinyar nan mutuwa za ta yi, ƙila da na ƙunshi takaici gidan nan. Dubi yadda mutumin nan ke ta faman sintiri a ɗakin yarinyar nan tun baƙi na nan. Ta ciji yatsa tare da cewa kash! Da na sani da har ƙawayen nata na ce su je can, shi ko na san da nan zai kwana, ba kuma zai bar ta ba. In ya so tana mutuwa su yi zaman makokinsu gaba ɗaya an huta, su koma Jigawa su dawo. Amma tun da an riga an yi haka shi kenan sun dawo ɗin tun da ya kama su ne. Washegari tuni ta sa Uche a dama koko da ƙosai, Rahina mai aiki tana ta suya. Sai ga 'yan aikin Hajiyarmu tare da Nafisa ɗauke da ruwan zafi, gwangwanayen madara, Milo, suga da kuma ƙatuwar kula mai ɗauke da soyayyen dankali da kuma ƙwai. Sanda su Sufi da Subu suka shigo ɗakin babu ko sallama, suka aje bokitin koko, sun same su suna ta wadaƙarsu da shayi. Sororo suka tsaya sannan suka fita suka koma gurin Jummai.
Inda take ce ma Rahina, "Rage ƙosai, 'yan ƙauyen banza, shi ya sa na ce a yi musu koko, tunda shi suka sani." Subu ta ce, "Hajiya, ai ba za su sha kokon nan ba, domin ti da ƙwai suke ta bikin sha." Hajiya Jummai ta dube su, a ina suka same shi? Sufi ta ce, "Oho, ƙila daga gidan waɗancan tsegumammun ne, gidan su Hajiyarmu." Hajiya Jummai ta suri kwanon ƙosai ta nufi ɗakin baƙin. Tana shiga sai ta saki fara'a, "Sannunku da tashi baƙi." Suka ce, "Yauwa, ina kwananmu." Bayan sun gama gaisawa sai ta ce, "To ga ƙosai nan da koko in za ku ƙara da shi, domin na ga abin marmari ne na ce a yi muku." Suka ce, "To mun gode, sai dai ga shi duk mun ƙoshi, gara ma ƙosan ma ɗan taɓa. Allah dai ya ba ku zaman lafiya." Hajiya Jummai ta fita tana faɗin amin a baki, amma a cikin zuciyarta tsine musu take yi. A ranar ne aka yi buɗar kai suka gyara mata ɗaki sosai, sannan suka shirya ta suka kai ta gidan Hajiya Babba, inda suka danƙa amanarta gurin Hajiyar. Sannan suka dawo inda dangin nashi suka tara mata kuɗi. Daga nan aka kai ta gurin Hajiya Jummai, wacce ke hakimce tare da ƙawayenta. Ita ma an ce ga amana nan, ta kuma ce ta amsa tare da cewa Allah ya taya ta riƙo. Wata cikin ƙawayen nata ta ce ba a karɓar amanar kishiya fa Jummai. Hajiya Jummai ta ce ke daina gaya min wannan zancen, ai jahilan mata ne suke wannan abin. Yarinyar nan na ɗauke ta 'yar uwa, Allah sa ki haifa mana 'yan dagwai-dagwai a gidan nan. Suka ce amin. Ta miƙo rafar 'yan ɗari bibbiyu, to ga shi ƙanwata. Nan aka shiga godiya kowa yana yabonta cikin dangin amarya. Suka mai da ita ɗakinta, nan suka ƙara yi mata nasihar ta bi mijinta da matarsa. Sannan ta bi dangin shi, ga dai shi ta gani kowa son ta yake yi. Suka shiga shirya kayansu, nan fa Aisha ta soma kuka suna ta lallashinta. Hajiya Jummai ta fito da turaman zannuwa 14 ta ba su wai su yi tsaraba. Nunawa ta yi ita ce ta ba su alhalin Alhajin ne ya ba da kuɗin da zannuwan, turmi 20, sannan ya ba da ne kan naira 3,000 ta siya 'yan dubu da ɗari bibbiyu. Su dai suna ta godiya. Lokacin da suke shiga motoci ne a harabar gida motar shi ta shigo kusa da su ya ce direban ya tsaya. Ya fito yana cewa ina ce sai gobe ko jibi za ku tafi. Suka ce an gama komai Alhaji, gara mu je gida, dama kwana ɗai-ɗai muka ce za mu yi. Ya ce to Allah ya kai mu da alkhairi kuma ya sauke ku lafiya. Ya dubi direban shi, ba ni kuɗin nan inda na zauna. Shi kanshi bai san ko nawa ba ne, ya dai san 'yan dubu ɗai-ɗai ne. Suka ce har da wahala haka? Da ma ka bar shi, ga shi ma Hajiya ta ba mu zannuwa. Ya ce ku ƙara. Suka ce to mun gode. Allah ya sa mu zo suna haka. Ya ce amin. Nan dai suka ɗau hanyar Jigawa suna yabon waɗannan mutane. Shi ko ɗakin amarya ya nufa domin ya san yanzu tana cikin damuwa. Hakan ce kuwa ya tarar da tana kwance tana ta shirga kuka na fitar hankali. Da sauri ya isa gaban gadon ya zauna a bakin gadon. Tashi mana baby, taso ki gaya min za ki bi su ne? Tashi in ji. Ta tashi zaune ya ce kina son ki bi su ne? Ɗaga kai ta yi alamar i, ya ce to taso ki ɗauko hijabinki. Ta share hawayenta ta zauna tana ajiyar zuciya. Ta kasa tashi. Ya ce to mu je baby kada su tafi. Ta ce Abba zai min faɗa har da Umma. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce to ki yi shiru. In na ga kin kwantar da hankalinki zan ɗauke ki mu je in kai ki. Inda ni ne za su yi miki faɗa. Ta ce a'a. Ta sake yin ajiyar zuciya. Sannan ta ce in dai ba za ka ce musu ina kuka ba to ba za su yi min faɗa ba. Ya ce ai kafin mu je ma kin daina kukan ko ba ki daina ba? Cikin shashshekar kuka ta ce na daina. Wasu hawayen suka sake zubowa. Ya ce a'a to ga shi kina yi kuma. Ta ce to na daina. Ya ce wai ba ki son gidan ne ko kina ganin za ki mutu ɗin ne? Ta ce ba haka ba ne, ina tuno su Umma ne da su Ja'afar. Ya ce ba ki ce da Abdulrahman ya gaida su ba ne? Ta ce na gaya mishi. Ya ce to ki daina kukan kin ji ko? Da ƙyar dai ya shawo kanta ta yi shiru kusan awa 1.5 yana lallashi. Lokacin ne aka yi kiran magariba sannan ya fito. Bayan ta yo alwala sai da aka yi isha'i sannan ya dawo. Lokacin ma ya yo wanka yana sanye da jallabiya mai ruwan toka mai gajeren hannu. Yana riƙe da jakar laptop da wayoyi ya shigo ɗakin da sallama. Tana zaune kan sallaya kanta yana ƙasa. Kewar gida ce ta cika ta har ma hawayenta suke zuba. Jin sallamar shi ta miƙe da sauri tare da share hawayenta. Ya tsira mata idanu, sai ta sunkuyar da kai. To
Sai ta sunkuyar da kai ya isa kujerar da ke gefen gadon.
Ya aje kayan hannun shi sannan ya zo kusa da ita. "Baby, baby, har yanzu dai kukan ne?" Ta ce, "A'a ai na daina." Ya kama hannunta ya zaunar da ita bakin gado. Sannan ya ce, "Sanar da ni me ke saka ki kuka ne?" Ta ce, "Tunanin gida kawai nake yi." Ya ciro waya, "Bari na kira Abban." Ba ta san lokacin da ta riƙe hannun shi da sauri ba ta ce, "Uncle, don Allah ka yi haƙuri. Kada ka kira shi zai min faɗa." Ya ce, "To shi kenan, kin ci abinci?" Ta ce, "Na ƙoshi ne." Nan dai ya yi wa Uche waya ya ce kada ya shirya mishi abinci a dining ya kawo mishi ɗakin amarya. Nan ya sa ta shimfiɗa mishi babbar dadduma. Uche yana kawo abincin ya shirya mishi a kai ba tare da neman izini ba. Ya ce, "Zo nan mu ci abinci." Ta kalle shi, ganin fuskar shi ɗinke sai ta je. Ya jawo filet ta amsa cikin natsuwa ta buɗe kulolin. Tuwon shinkafa ne da miyar agushi, sai dafadukan taliya mai haɗe da kayan lambu. Ta ɗago ta dube shi, kafin ta yi magana ya ce, "Duk wanda kika ga ya yi miki a ranki ki sanya min." "In to ba shi ranka ke so ba fa?" "Ka ci dai duka." Cikin natsuwa take maganar. Ya ce, "Ɗaya zan ci, kuma ke ce za ki zaɓar min da abin da ya dace in ci matsayin abincin dare." Ba ta kuma cewa komai ba ta janyo filet ɗin ta saka tuwo da miya sannan ta saka cokali ta aje mishi a gaban shi. Ta tsiyaya mishi ruwa da jus. Ita ma kaɗan ta sa tuwon tana yin loma ɗaya sai ta ji babu wani ɗanɗano, duk da ƙamshin da ya cika ɗakin. Amma haka ta daure tana ɗan tsakura. Amma shi yana ta cin abinsa, da alamu ya saba da shi. Wayoyinsa suka soma ringing lokaci ɗaya. Ta miƙe ta ɗebo mishi su. Sannan ta koma gefe ta sha ruwa. Ta zauna tare da tsira ma guri ɗaya idanu, da alamun ta faɗa cikin tunanin nata. Kusan minti 30 yana amsa wayoyi. Sannan ya kira Uche ya kwashe kayan ya dubi Aisha. "Baby, tunani ko?" Ta sunkuyar da kai, ya miƙe ya isa gurin TV wanda ke manne a jikin bango ya kunna sannan ya shiga neman tashar MBC 3. Ya sa sannan ya dube ta. "Ga irin naku ko baby?" Ta kalla, cartoon suke yi na Tom and Jerry. Tana son cartoon. Sai dai ta kula shi uncle ya maida ta wata 'yar mitsitsiyar yarinya. Nan ko ta gyara zama ta shiga kallonta. Shi ko ya jawo laptop ɗin shi ya shiga al'amuran shi na kasuwanci. Daga bisani ta ji bacci yana fisgarta. Don haka ta hau gado bayan ta yo alwala. Ta zauna ta jero addu'o'inta. Sannan ta kwanta bacci kuwa ya gaba da ita. Sam ba ta tare da fargaba irin na amaren nan game da angwayensu. 3 daidai ta farka har lokacin yana gaban laptop. Alwala ta yo ta zo ta soma nafilfilu. Hankalin shi ya yi nisa, sai daga baya ne ya ji motsinta. Nan shi ma ya yo alwala. Hajiya Jummai tana da tabbacin ango ya kwana ɗakin amarya. Fatanta dai Allah ya sa sun sadu. Da safe har ɗaki Aisha ta je ta gaida Hajiya Jummai. Ta same ta tare da su Sofi. Cikin fara'a ta amsa ma Aisha sannan ta ce da su Sofi, ba za ku gaida antin taku ba? Har suna haɗa baki gurin jan tsaki. Haka da Aishan ta gani ya sa ta gaishe su ba su amsa ba. Aisha ta fito tana tunanin su kuma waɗannan su wane ne. Tana shiga ɗakinta ta soma gyaran gado. Ta gyara ko'ina sannan ta shiga toilet tana wankewa ya shigo. Cikin shirin fita. Motsin da ya ji a bayin ya sa shi tsayawa ya san tana ciki. Jim kaɗan ta fito. Ya ce, "Na zaci wanka kike yi." Ta ce, "A'a, ina wanke bayin ne." Ta durƙusa, "Ina kwana?" Ran shi ya yi fari sannan ya ce, "Lafiya ƙalau, tashi na gode." Ya ci gaba, "Ni zan fita ne, don Allah kada ki yi kuka ko tunani. Sannan ki ci abinci, kuma wannan aikin da kika yi yanzu akwai masu gyaran ɗakunanku. Zan sanar da ke komai sai in na dawo yau da yamma zan haɗa ku da Jummai." Ta ce, "To." Har ya soma tafiya ta ce, "Uncle." Sai kuma ta yi shiru. Ya dawo har kusa da ita, "Na yi me?" "Sanar da ni mana." Ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta. Sannan ta ce, "Ina nufin ka yi breakfast ne?" Ya yi murmushi. Abin da Hajiya Jummai ba ta taɓa damun kanta a kan ya yi ba kenan. Haka gaisuwar da Aisha ta yi mishi ya sa shi jin cewa shi ɗin mai gida ne. Ya ce, "Aisha, ba na yin break a gida saboda ba kwa karyawa da wuri. Ni kuwa ba na son mutane su yi ta jira na a ofis." Ta ce, "To a can ana sai da abu ne?" Ya ce, "Zan sha kofi a ofis, da rana kuma muna kusa da gidan cin abinci." Ta ce, "To sai ka dawo. Allah ya ba da sa'a."
Ya ce, "Amin baby na, na gode miki. Ki yi kallon ki kin ji, zan kira ki." Ta ce, "To." Ya fita ta bi shi da kallo. A zuciyarta tana tunanin duk inda Abbansu za shi komai sauri sai Ummanta ta mishi abin da ko da ba zai ci ba saboda sauri zai riƙe. Shi ko ya fito ne yana jin daɗin yadda Aisha ta nuna kulawarta a kan shi. Ƙaramar yarinya kenan. Sai 11 sannan aka kawo mata abin kari. Tea kawai ta iya sha domin hatta dankalin ɗanɗanonsa bai mata ba. Misalin ƙarfe 1:30 tana zaune kan abin sallah tana karatun Alƙur'ani. Tun bayan da ta idar da sallar azahar. Hajiya Jummai ta shigo tare da ƙawarta Karima. Ta miƙe tana musu sannu, duk cikin fara'a suka amsa. Karima ta ce, "Wayyo, ashe ma yarinya ce ƙarama." Ita dai Aisha kanta yana ƙasa. Jummai ta ce, "I, yarinya ce." Sai wayar Jummai ta soma ringing. Sai ta fita, "Ina zuwa, bari in yi magana, Alhaji ne ya kira ni, ku gaisa, ina zuwa." Tana fita Karima ta matso kusa da Aisha. "Yarinya, ni dai zan miki nasiha ne, ki riƙe mijinki, ki mishi biyayya. Kada ki zama cikin irin matan nan masu gudun miji. Kin ga haihuwa yake so ki yi, maza ki cika mishi gidan nan da 'ya'ya, kin ji?" Zancen ya yi ma Aisha nauyi, don haka ta kasa ɗago kai. Sai dai ta kaɗa kai alamun to. Ta ƙara ƙasa da murya. "Kin ga dai kishiyarki aminiyata ce ko? To wannan ba zai sa in kasa gaya miki gaskiya ba. Ita ba ta so kowacce mace ta haihu tunda ita ba ta haihu ba. Don haka za ta yi ta zuga mijinku kan cewa kada ya kusance ki, ke yarinya ce. In kin ji tana haka ki mata shiru. Amma da lokacin kwanciya ya yi ki tafi gurin mijinki, kin ji?" Sai Hajiya Jummai ta turo ƙofa tare da sallama. Sai Karima ta ja baya alamun ba ta son Jummai ta ji. Amma yadda Aisha ta ga sanda suka haɗa ido suka yi wata alama da gira, sai jikinta ya ba ta cewa ƙila sun shirya wani abu ne. Yinin ranar, ta amsa wayar Uncle kusan sau takwas, duk dai don ya ji halin da take ciki. Ta kira Umma da Abba da kuma Yaya Abdulrahman. 6 saura ya shiga ɗakinta, amma daga gani ya fara zuwa ɗakin shi, domin ya canza kayan shi daga suit zuwa jallabiya fara ƙar. Ta ce, "Sannu da dawowa, an dawo lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau baby. Ba dai wata damuwa ko?" Ta ce, "I." Ya ce, "To bari mu yi sallah." Ta ce, "To." Wanka ta yi ta sa riga da siket na atamfa, ba ta damu da yin wata kwalliya ba. Domin shafa wannan shafa wancan ba damuwarta ba ne. Ta yi sallah tare da nafila raka'a biyu. Ta zauna tana yin azkar ɗin yamma. Haka ta yi ta kawo addu'o'i har zuwa isha'i. Ta yi sallah tare da yin shafa'i da wuturi. Tana zaune tana tasbihi Uncle ya shigo da sallama. Ta amsa sannan ta yi mishi sannu da shigowa. Ya amsa ya ce, "In kin gama zo mu je." Dama ta gama ta yi addu'o'inta ta shafa. Shi ma ya shafa tare da cewa Allah ya karɓa. Ta yi ɗan murmushi sannan ta ce amin. Ya ce, "Me kika roƙar mana?" Ta dube shi sannan ta sunkuyar da kai ta ce alkhairi. Ya ce, "Kin sa ni a ciki?" Ta dube shi, "Na manta." Ya ce, "To daga yau in kin yi sallah ki dinga saka ni a cikin addu'arki. Allah yana saurin amsar addu'ar mace a kan mijinta. Haka nan ta mijin a kan matarsa." Ta ce, "To." Ya juya, "Zo mu je." Ta bi shi suka ratsa falon cikin wani labule, sai ga gurin cin abinci. Dining ne na gilas mai kujeru shida. Can gefe ga wani mai kujeru takwas. Gurin ya tsaru gwanin sha'awa. Hajiya Jummai ta shigo ta wata ƙofa, ba ta hanyar da suka biyo ba. Ashe kicin ne. Da fara'a ta shigo ta dafa Aisha wacce tunda ta shigo ta soma jin wata muguwar faɗuwar gaba. Ta rasa dalili, duk lokacin da Hajiya Jummai ta zo inda take sai gabanta ya dinga wata muguwar faɗuwa. Hajiya Jummai ta ce, "'Yar ƙanwata, kin fito?" Cikin in'ina Aisha ta ce, "Ina yini?" Jummai ta zauna tana cewa lafiya lau. Alhaji Sadiq ya yi murmushi sannan ya ce, "Ga ta nan sai kunya da tsoro. Dubi yadda duk ta rikice daga shigowarki." Jummai ta ce, "Daina tsorona ko kunyata, ni 'yar uwarki ce, kin ji ko?" Ta jawo filet ta soma zuba ma Alhaji shinkafa fara da miyar ganda. Ta tura mishi. Ita ko kuskus ta zuba sannan ta ce, "Me za ki ci ne ƙanwata?" Shiru Aisha ta yi, Uncle ya ce, "Zuba mata shinkafa ita ma." Aisha dai tana jin su bata ce komai ba. Domin ita ƙamshin abincin ma bai mata ba. Tana ɗan tsakura tana korawa da ruwa kaɗan-kaɗan. Ya dube ta, "Baby, ba ki cin abinci fa." Ta ce, "Ni dama ba na cin abinci sosai."
Jummai ta ce ki ci fa nan gidanki ne. Bayan sun gama ya dubi Jummai ya ce to Jummai ga dai ƙanwa nan sai ki yi ta haƙuri da ita. Saboda yarinya ce duk da na san Aisha tana da hankali da biyayya. Duk in ta yi ba daidai ba ki gyara mata sannan ki nuna ta ga ma'aikatan gidan nan. Ta ce insha Allah. Ya dubi Aisha. Baby kin ga 'yar uwarki nan ki yi mata biyayya sannan da akwai masu aiki. Babu abin da za ki yi hatta gyaran ɗakinki da wankin bayinki duk za su yi, akwai mai girki wato Uche kenan. Sai dai duk abin da kike so kya iya sanar da shi. Ga kicin ɗin nan, za kuma a zo a saka miki wayar cikin gida a ɗaki saboda kiran masu aiki. In kin yi baƙi haka ko dai wata matsalar. Aikinki ɗaya ne jal shi ne gyaran ɗakina wato shimfiɗata. To amma na ɗauke miki wannan tukunna don ba za ki iya ba. Ta dube shi kamar za ta yi magana amma sai ta yi shiru. Nata ganin mene ne abin wuya a gyaran gado? Nata ganin komai girman gado za ta lailaye shi. Jummai ta ce gaskiya kam, amma dai ka raba mana kwana. Saboda ko ba ta gyara maka shimfiɗar ba saboda 'yan matsalolinta ka ga sai ta rinƙa ji. Ya ce haka ne. Bayan sun gama jawabansu tana dai jin su. Ta ƙosa ta koma ɗaki don jin ta take yi tamkar kan ƙaya. Ba don komai ba sai don Jummai. Don haka ta soma hamma ya ce je ki kwanta ai kafin ya rufe baki har ta miƙe ta nufi ɗakinta. Jummai ta dube shi. Alhaji ni ko nawa ganin ba yi ba ne ka ce za ka ƙyale ta. Ta san yaran yanzu da wayonsu sarai. Mu da muke son yara ka tsaya renonta. Ya yi shiru sannan ya ce ni abubuwan ne sun min yawa. Dubi fa yarinyar zan cutar da ita. Ƙirjin ma babu komai sannan in dinga ganin tamkar in na kwanta da su ne suke mutuwa. Shi ya sa nake tsoro. Jummai ta zaro idanu. Kada fa asirinta ya tonu. Ta ce mishi haba dai. To da haka ne da ni yanzu sai dai labarina. Ka daina wannan tunanin. Shiru ya yi yana nazarin maganarta, sai dai shi kam nashi ra'ayin ba zai taɓa ɗanɗana nauyin juna ba yanzu a tsakaninsu. Yana ganin in ya ɓullo da haka ɗan sakin jikin da take mishi za ta daina. Amma sai ya bar wannan a ranshi don sirrin shi ne. Ya dubi Jummai ya ce haka ne shi kenan. Sai ku rinƙa yin kwana bibbiyu in na gama kwanakina. Cike da jin daɗi ta ce Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a ya ce amin. Abin da ya soma ɗaga hankalin Jummai shi ne yau satin amarya biyu kullum tana jiran ta ji Alhaji Sadiq ya ce jama'a ku zo har yau shiru. In ta kira Karima ta mata magana sai ta ce ba ta da haƙuri ne. Sun taɓa yin wannan abin ya yi musu gardama. Ta ce ko dai har yanzu bai kwanta da ita ba ne. Jummai ta ce oho, amma yau zan bugi cikinta. Matsiyaciyar yarinya kina ganin ta haka na kula za ta yi salo. Don yanzu kin san kullum daga ofis sai ya aiko an karɓar mishi wani zoɓo da take mishi. Kari ta ce daina ba ni labari, zan dai zo gidan gobe. Aisha kam yanzu ta fi ƙosawa da karatunta. Don haka sai ta ɗebo littattafanta na makaranta tana ta karantawa. Uncle ya shigo ta ajiye ta miƙe tare da yi mishi sannu da zuwa. Da sha'awa ya dubi takardun, me kike karantawa ne baby? Ta ce ina duba books ɗina ne na school. Ya ce kin tuna min an kusa a koma hutu ko? Ta ce ni da jiya ma zan koma Sunday. Ya zauna kina son makarantarki ne ko in samar miki wata? Ta yi shiru sannan ta ce duk yadda ka ce ba ni da zaɓi uncle. Daɗi ya ji sannan ya ce to shi kenan nan da 'yan kwanaki za ki ƙara zama student ko baby na? Ta yi dariya har kumatunta suka loɓa. Abin da yake burge shi kenan. Aisha tana ta gyaran ɗakin ta domin tun da take sau ɗaya 'yar aikinta ta taɓa zuwa ta gyara mata. Daga nan ba ta dawo ba. Don haka sai ta ci gaba da aikinta. Dama ba ta ɗauke shi aiki ba. Ta gama ta jona na'urar da ake saka turaren wuta ta zuba nan fa ƙamshi ya soma tashi. Hajiya Jummai da Hajiya Kari suka yi sallama. Ta amsa nan take gabanta ya shiga faɗuwa ta soma karanta addu'o'i. Domin yanzu addu'ar da ta koma karanta wa Jummai kenan. Suka shigo ta zauna ƙasa ta sunkuyar da kai, su kuma suka zauna bakin gado. Ta gaishe su kanta yana ƙasa suka amsa cikin fara'a. Sai kurum suka ji an bugo ƙofa, a tsorace Aisha ta ɗago kai. Suwaiba ce cikin rashin kunya ta ce Hajiya ki zo kin yi baƙi. Me kike yi ne ɗakin wannan 'yar ƙauyen? Jummai ta miƙe tana cewa ubanki nake yi kin ji ko? Ta bi ta suka fita. Hajiya Kari ta girgiza kai tare da cewa Allah wadaran irin wannan tarbiyya da Jummai ta koya wa yaran nan. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.